Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa, maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum yana so Allah ya masa buɗi a harkar kasuwancinsa, idan yana so Allah ya masa nasibi na kasuwa, idan yana so Allah ya masa farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin, Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, indai mutum yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya yi amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirrin. Kuma wannan sirrin, dukkan abin da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, ka yi amfani da wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, motoci kike sayarwa, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, shagunan tireda ne da ke, ki amfani da wannan sirrin ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. Da shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji, mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada, zai samu alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a cikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a cikin farar takarda. To idan mutum ya rubuta shi kamar hakan nan, to mutum zai naɗe wannan takardar ne sai ta zama laya. Idan ta zama laya ɗin, mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwala nan, to mutum sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Kowace raka'a ana karanta Suratu Yasin. Raka'ar farko Suratu Yasin, raka'a ta biyu ma Suratu Yasin. To bayan an yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi ko wannan layar da kika yi, sai mutum ya ɗauko ta sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. Idan mutum ya ɗaura ta a saman carbin nan nasa, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabb, ya Rabb" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin Rabbana innaka jami'un nasi Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin Rabbana innaka jami'un nasi 1111. To ana yin sa ne haka kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirri dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, mutum zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Ita kuma wannan layar za a je jikin randa ta ƙasa a tona rami sai a binne ta. In sha Allah kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren mallaka, tun daga kan mallakar miji, mallakar ubangida, mallakar budurwa. Ɓangaren mata ma, idan mace kina da saurayi kina so za ki mallake saurayinki, ko kuma mace ne kina so za ki mallake mijinki, ko kuma a'a mace ne kina so neman mijin aure, ko harkar kasuwanci ko farraƙo da dai sauransu, ko harka na kasuwanci, ko idan mutum yana so za a mar istihara, ko kuma kana bin wani mutumi bashi kayi kayi yaƙi biyan ka, duka in sha Allah indai an tuntuɓe mu za mu ba da taimako da yardar Allah. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗaya. Kowa da kalar damuwoyinsa Allah ya yaye mar, kowa da kalar matsalolinsa Allah ya warware masa. Albarkar fiyayyen halitta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.